Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, 'yan uwa musulmi, dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci. 'Yan uwa, idan muka dubi rayuwa, Allah Ta'ala cikin hikimarsa da ikonsa, bayan ya samar da mutum na farko shine Annabi Adam alaihi salam, sai ya sama masa matarsa, ita ce Hauwa. Domin rayuwa ba ta yiwuwa sai ta ga hanyar aure, domin idan ana buƙatar iri na ɗan adam ya wanzu a gidan duniya wanzuwa mai albarka. Aure sunna ce ta annabawa, sannan sunna ce da Allah Ta'ala ya shar'anta domin ɗan adam ya yaɗu a bisan doron ƙasa. Ba yanda za a yi rayuwa ta yi kyau, ta inganta, zuriya ta zamanto kyakkyawa, sannan kuma mai albarka, sai idan ya kasance an same ta ne ta ga hanyar aure. Aure mutunci ne, aure ibada ce. Kowa ya kyautata a cikin mu'amala ta aure daidai yake da mutumin da ya kyautata mu'amala shi a cikin sauran ibadu da mutane suke na yau da kullum. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya aure kamala ne, kamar yadda manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya yi muna bayani akan cewa aure sunnarsa ce, kuma duk wanda ya kyamaci sunnar shi baya tare da shi. Ina zaka sa kanka idan aka ce baka tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Masu hikima na cewa wai abun ƙwarai ake wa guda. Idan ka ji ana guda, to ka tabbata cewa karo kashi 90 cikin 100 na gudar da ake yi, to ana yi ne domin aure. Bi ma'ana, abin da nake nufi, ana yi ne ga abin da yake na mutunci ne da kima da kuma daraja. Hakikanin gaskiya, duk mutumin da aka ce ya yi watsi da aure, to sani cewa ya yi watsi da sunna ta kakansa ko gadon kakansa Annabi Adam alaihi salam, kuma ya yi watsi da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma sauran annabawan da suka gabace shi. Don haka 'yan uwa, aure ibada ce. Yin aure daidai yake da mutum yanda zai yi aure yana neman lada a wurin Allah, kamar yanda zai yi sallah ko azumi ko zakka ko hajji yana neman lada a wurin Allah. Don haka hakikanin gaskiya ya kamata, kamar yadda Allah Ta'ala ya mana bayani, ya kwadaitar da mu akan yin aure, yake cewa: "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba, wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan." Allah Ta'ala ya shar'anta mana yin aure da matan da suka burge mu, biyu ko uku ko huɗu. Idan mutum yana tsoron rashin yin adalci, to ya tsaya da guda ɗaya. Ashe abu ne wanda Allah Ta'ala ya shar'anta. Kowa ya bi Allah ba zai yi nadama ba, kowa ya ƙi hanyar Allah zai yi nadama, domin bin Allah shine maganin wayyo Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.